Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum. Jama'a masu sauraron mu da masu kallon mu, masu bibiyan mu a kowane lokaci. Nan kai tsaye daga jihar Gombe, ƙaramar hukumar Kaltungo, da muka zo gabatar da jana'izar Sale Aliyu da Sa'id da Habibu Muhammad. Da su. Gashi nan dai an fito, shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa ya samu sauƙi tare da National Director, shugaban, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe da National Director Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Duk dai ana tafiya, ana an doshi hanyar makabarta inda za a je a gudanar da jana'izar Sale Aliyu, Odilan shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, tare da Habibu Muhammad, Odilan Alhaji Umaru Yaro, daraktan agaji na jihar Adamawa kuma shugaban kwamitin daraktoci na jihohin ƙasar nan. Gashi nan dai mutane da dama daga sassan jihohin Gombe sun samu halarta. Daraktan jihar Gombe ya samu isowa shi ma, tare da mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Dr. Bashir Ibrahim Kashere, Shatiman Borno, shugaban majalisar malamai na jihar, shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Lafiya Lamurde jihar Adamawa, shi ma ya samu halartar wannan jana'izar. Tare da Malam Musa Ibrahim Ladan, coordinator na jihar Adamawa. Ga mu nan dai mun zo nan domin da za a yi jana'izar su. An fito da su.
Juya kayan, juya kayan. Juya kayan.
Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama, sa sun huta. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ga gawan Sale kenan ya samu fito, an ɗauko sa, an kawo sa. Ga gawan Habibu Muhammad, Odilin Darakta na jihar Adamawa, Alhaji Umaru Yaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa kenan, kana naka, Allah na nasa. Alal haƙiƙa wa'annan mutane dai da Allah ya ɗauki rayuwansu, mutane ne jajirtattu a wannan aikin, ko da wani aiki, ko da wani lokaci suna nan suna ba da gudumawansu. Deputy Director na jihar Adamawa shi ma ya samu isowa wurin jana'izan.
Nan gun kafa nan, gun kafa nan.
Ɗaya daga cikin membobinmu na midiya na jihar Adamawa, Auditor kuma National Discipline na media na jihar Adamawa, Malam Sa'idu Dauda, shi ma ya zo wannan wurin gabatar da wannan jana'iza. A halin yanzu za a yi sallah wanda mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe ya jagoranci jana'iza.
Assalamu alaikum.
An idar da sallar jana'iza wanda mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe ya jagoranta. Ga shi nan dai za a ɗauke su a kai su makwancinsu. Muna roƙo Allah ya ji ƙansu, Allah ya sa sun huta. Ga shi nan an ɗauki gawawwakin. Gawan farko shine na Habibu Muhammad, Odilin State Director na jihar Adamawa, wanda Assistant Traffic Officer na jihar Adamawa da Intelligence Officer na jihar Adamawa su ne suka shi. Ga sakataren majalisar malamai na jihar Adamawa, Salisu Dauda. Wannan shine gawan Habibu Muhammad, Odilin State Director na jihar Adamawa. Ga gawan Sale Aliyu, Odilin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, wanda suka yi hatsarin jiya hanyar dawowarsu daga seminar na ƙasa. Muna cikin maƙabarta ne, yadda kuka gani. Nan babban maƙabarta ne wanda yake haɗe da asibiti na ƙaramar hukuma. Ga mu nan mun zo kabarinsu. Ga ƙofan nan ne, nan ne ƙofar shiga.
Nan gawan Habibu Muhammad kenan, Odilin State Director na jihar Adamawa. Ga gawan Sale Aliyu, Odilin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa. Shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa bakin kabarinsu dukkansu biyu, ya tsaya a tsakiya. Ga inda sakataren majalisar malamai na jihar Adamawa ya shiga cikin kabarin, inda za su karɓe shi su kwantar da shi a makwancinsa. Nan kuma akwai Halilu Muhammad, intelligence officer namu na jihar Adamawa, shi ne ya karɓe shi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya ji kansu. Allah sa sun huta. In tamu ta zo kuma Allah sa mu cika da imani. Masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye kenan daga jihar Gombe, inda muka zo gabatar da jana'izar Sale Aliyu, Odilin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, da Habibu Muhammad, Odin Adamawa State Director Alhaji Umaru Yaro. Rayuwa kenan.
A kawo ruwan ta nan.
Dan matsa baya kaɗan. Buga lilo. Kai gaba za ka yo, ka yo gaba. Shi zai matso.
Ga National Director Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe tare da mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Dr. Bashir Ibrahim Kashere, Shatiman Borno. Ga Adamawa State Director yana matsowa kan kabarinsu tare da Deputy Director na jihar Adamawa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Duniyan nan ba komai ba ne face wani ruɗani.
Haka da
Wannan kabarin Sale Aliyu kenan, Odilin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, a Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta. Wannan kuma kabarin Habibu Muhammad kenan.
Odin Adamawa State, Director Alhaji Umaru Yawo. Shi dai ana sa ƙasa da aka jiƙa a kan wannan kabarin. Muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah sa sun huta. In tamu ta zo kuma Allah sa mu cika da imani. Rayuwa kenan. Ranar Juma'a dukkanmu muna tare wurin buɗe sabon masallacin Juma'a da aka yi a Tashar Sani a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, inda dukkansu suka samu halartar buɗe wannan Juma'a. Aka wayi gari ran Asabar, aka tafi wato rufe samina na ƙasa da aka yi a garin Jos. Cikin ikon Allah an taso ran Lahadi, za su koma gida kenan a wannan lokacin. Dab da isha bayan sallar magariba suka yi hatsari a hanya a ƙaramar hukumar. Rayuwa kenan, duniya ba komai ba ne. Wa mal hayatid duniya illa mata'ul ghurur. Ba komai a cikin ta face ruɗani. Allahu Akbar. Duniya kenan. Allah ya ji kansu. Allah sa sun huta. In tamu ta zo kuma Allah sa mu cika da imani. Rayuwa kenan. Sale da Habibu sun tafi sun bar mu.
Kai haƙuri, kai haƙuri malam. Addu'ar da kake yi din ya fi kukan. Addu'ar da kake yi ya fi kukan.
Rayuwa kenan. Sale da Habibu shi kenan. Ƙarshen su kenan. Ga Alhaji Umaru Yawo kenan yana fita, daraktan jihar Adamawa, wanda odilin shi ne da odilin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa. A wannan hatsarin Allah ya karɓi rayuwarsu. Ga shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta, tare da sakataren majalisar malamai na jihar Adamawa, Ustaz Salihu Sa'idu Dauda Harun Salihu. Rayuwa kenan. Rayuwa kenan. Wannan shine abin da kowane ɗan musulmi yake buƙata a masa, shine babban gatan da za a masa a nan duniya. Banda wannan ba wani gata da ya kamata a masa. Muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah sa su huta. In tamu ta zo kuma Allah sa mu cika da imani. Kabarin Sale Aliyu kenan da Habibu Muhammad.
Dawo baya kaɗan.
Ana kan turo. Na gani? Ka juya bayan ka naka, ka gyara kuma bayan. Yauwa, ba wanda yake gyara wajen.
Rayuwa kenan, duniya ba ta da tabbas. Muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah sa sun huta.
Wannan ƙasa ya yawa. Yanzu da an ɗago shi haka zuwa nan.
Wannan shi ne kabarin da kuke gani, kowane musulmi wannan shi ne gidansa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai sai ya ɗanɗani zafin mutuwa. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu cika da imani. Su kuma da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangijin Allah ya karɓi baƙuncinsu. Ya sa su huta. Ga shi nan dai an tura ƙasa ana daidaitawa. Rayuwa kenan, duniya kenan. Sale da Habibu sun riga mu gidan gaskiya. Ga mu nan a cikin babban maƙabartan Kaltungo, inda aka gabatar da jana'izar Sale Aliyu.
Eh, to kawai da sai a fasa shi.
Sale dai, Sale Aliyu shi mutum ne wanda baya faɗa da mutane, ko me ka masa ba ka taɓa ganin ɓacin ransa ba. Shi kullum a cikin fara'a yake.
Kada ya tudu da yawa. Haka yayi? Yawwa. To a ƙarasa wancan. Juya can baya. Ya isa haka. Yawwa.
A kabarin Sale Aliyu, odilin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa. Sale Aliyu dai magidanci ne, yana da yara da yana da mata da yaransa. Kuma Sale Aliyu mutum ne mutumin Yobe, ƙaramar hukumar Gashuwa, a nan aka haife sa. Rayuwa kenan, ya yi rayuwansa a jihar Adamawa. Allah ya ɗauki rayuwansa kuma a jihar Gombe. Allah ya ƙaddara nan ne masaukinsu na duniya lahira. Ga kabarin Habibu Muhammad, odilin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa. Za mu saurari nasiha daga bakin mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Dr. Bashir Ibrahim Kashere, Shatiman Borno.
To lokacin da aka gama bisne su, yakan ce, "Is'alu li akhikum fa innahu al'ana yus'al." Wato, roƙawa ɗan uwanku, domin a halin da ake ciki yanzu an fara tambaya su. Saboda haka sai ce, "Is'alu li akhikum at-tasabbut fa innahu al'ana yus'al." Ku roƙa wa ɗan uwanku tabbata, domin yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wato,
ga mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe,
akan tambayan kabari. Allah na tabbatar da wanda suka yi imani da kalma tabbatacciya a rayuwarsu ta duniya
tare da shi akwai National Director Alhaji Isa Waziri Muhammad
Saboda haka kowa Ubangiji Allah ya karɓi shahadarsu.
Akwai kuma shugaban majalisar malamai na jihar Sheikh Musa
Ubangiji Allah ya buɗe kabarinsu. Ubangiji Allah ya kyauta makwancinsu. Mu da muka rage baya, Allah ya gafarta mana.
Amin.
Ubangiji Allah ya kyauta ainihin namu ƙarshe.
Amin.
Waɗannan kan mun ga ƙarshen su, sun yi shahada, Allah ya karɓi shahadarsu.
Amin.
Saboda haka wannan shahada tasu, sun fito aikin Allah, sun rasu akan aikin Allah, to ai rayuwa alhamdulillah. Saboda haka muna fata Ubangiji Allah ya haɗa mu da su a gidan Aljannatul Firdaus.
Amin.
Mu da muka rage, Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Shugaban malamai da daraktan 'yan agaji da suka rage da sauran mutane, Allah mai da su gida lafiya.
Amin.
Darakta janar na ƙasa da waɗanda aka taho daga nesa, Allah ya biya mu. Allah ya ba mu ladan wanda ya halarci jana'iza ya sallan jana'iza. Ubangiji Allah ya karɓi shahadarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai assalamu alaikum. Kowa zai yi addu'a ne matsayin kansa. A gane ko?
Kowa zai
Ba a jami'in addu'a in nan.
Kowa dama zai yi wa kansa ne addu'a, ba wai wani ne zai jagoranci addu'an ana cewa kowa sai ya roƙa wa kansa.
Shi na addu'an kansa Na masa.
Roƙa musu.
Kowa addu'an kansa zai.
To, assalamu alaikum. Bayan haka, mu a madadin jihar Adamawa muna yi wa
Jawabin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa kenan.
Kuma shugabanninmu na
Ustaz Musa Abdullahi Usman Jimeta, ƙaramar hukumar Kaltungo, jihar Gombe.
sauran bayin Allah da suka zo dangane da wannan jana'iza da aka yi da kuma tallafa mana da aka yi a rayuwar mu halin da muke ciki.
A cikin babban makabartar ƙaramar hukumar Kaltungo, jihar Gombe.
Allah ya kawo muka samu kanmu cikin haka, muna godiya.
Su kuma da suka rasu muna roƙon Allah, Allah ya ji kansu, Allah sa su huta, tamu ta zo kuma Allah sa mu cika da imani.
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara albarka. Allah ya bar zumunci. Yadda aka yi mana Wannan al'amari, to Allah ya haɗa kowa da wanda za su yi masa.
Amin.
Dukkan mu babu wanda ya san ina zai mutu, a gidansa ko a wani waje daban. To Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta musu, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa kenan. Muna gabatar da addu'a. Shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa ya fito, ya kama hanyar fita daga makabarta.
Amin malam, Allah ya saka da alkhairi. Eh, duk za mu.
Ga Marazu Musa, shugaban agaji na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, wanda shine direban motan da ya accident. Ga ɗaya daga cikin malumanmu na ƙasar Kamaru wanda suka halarci wannan babban seminar da aka yi a garin Jos. Ga national director tare da escort na national, tare da mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Dr. Bashir Ibrahim Kashere. Muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi da wannan karramawa da suka yi bisa halartar wannan jana'iza da aka yi a ƙaramar hukumar Kaltungo, jihar Gombe. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kansu, Allah sa sun huta. Mu kuma in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ga mataimakin shugaban kwamitin midiya na jihar Adamawa, Malam Suleiman Tijjani, kuma organizing secretary na jihar Adamawa. Shi ma yana ɗaya daga cikin wannan tafiya da aka yi seminar na ƙasa a jihar Plateau. Ga shugaban ƙaramar hukumar Yola, shugaban ƙaramar hukumar Lafiya Lamurde, Malam Ibrahim Babaji, shi ma ya samu halartar wannan jana'izar. Ga Professor Sani Sagir, shi ma ya samu halartar wannan jana'iza da aka yi. Muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Su kuma wanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah sa sun huta. Ga ɗaya daga cikin malumanmu na ƙasar Kamaru, Malam Bako, shi ma ya samu halartar wannan jana'iza. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kansu, Allah sa sun huta. Ga Sa'idu Dauda, wato auditor mu na midiya na jihar Adamawa, shi ma ya samu halartar wannan jana'iza, kuma discipline officer na midiya na ƙasa. Muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Ga Malam Aminu Shu'aibu Guyuk, shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Maiha, shi ma ya samu halartar wannan jana'iza. Tare da shi akwai sakataren majalisar malamai na jihar Adamawa, Mr. Saliu Dauda Harun.
Kai kam yara.
Assalamu alaikum.